Ranar Alhamis 2 ga watan Afrilu, wato watan huɗu kenan, na shekara ta 1992 ne aka yi bikin ƙaramar sallah a nan birnin Kano na jihar Kano ta Najeriya da kuma dukkan sauran ƙasashen musulmai duniya baki ɗaya, bayan da kammala azumin watan Ramadan na wannan shekara. To kamar da ake gani a nan, muna filin masallacin Idi kenan da ke nan Ƙofar Mata a nan birnin Kano, inda tuni dubban jama'a sun riga sun hallara, ciki har da hakimai da ƙusoshin gwamnati da malaman addinin musulunci da manyan 'yan kasuwa da manyan 'yan boko da kuma sauran jama'ar gari baki ɗaya. Kuma sun riga sun zo nan tun misalin ƙarfe 7 da fara isa, suke da fifi suke zaune a nan suna tsumayin isowar mai girma gwamnan Kano, Architect Kabir Ibrahim Gaya, wanda bayan ya zo ne kuma kamar aka saba al'ada da martaba Sarkin Kano Ado Bayero shi kuma zai iso bayan ya taho a ƙafa daga can gidansa, ya je ta nan titin, wato a titin asibitin Murtala, ya fito nan Ƙofar Mata, sai ya ƙara sunan masallacin Idi, inda da zarar sarki ya iso ba za a wata wata ba sai a fara sallah. Dama an saba musu al'ada, kuma hakan za a yi in Allah ya yarda. To, sa'ilin da muke tsumayin isowar mai girma gwamna da martaba Sarkin Kano Ado Bayero, ya kamata mu duba mu ɗan ɗauko kaɗan daga cikin tarihin ainihin Kano da kuma mutanenta tun asali. Ita dai Kano, mutanenta na farko an ce wasu maharba ne waɗanda ba a tantance ko daga ina suka ɓullo ba. Sai dai masana tarihi suna zaton daga wajen arewa suka ɓullo kuma suka shigo ta a ƙarshen ƙarni na 9 na Masihiyya. Da isowarsu sai suka zauna a duwatsun da ke zagaye da sauran da a yanzu muke kira Kano. Kuma waɗannan duwatsu su ne duwatsun Dala, da na Gwauron Dutse, da Dutsen Magon da kuma na Fanisau. Haka waɗannan mutane suka zauna suka ci gaba da wato harkar ta farauta a wani kurmi, wanda wannan kurmi shine a halin ake kira Rafin Jakara. Kuma ta wannan kurmi ne kasuwar Kurmi ta samu sunanta. To daga baya sai suka rinka haɗa wato sana'arsu ta farauta da aikin noma, saboda albarkar ƙasar noman da Allah ya yi wannan wuri. Ganin irin wannan albarka shi ne ya rinka janyo hankulan wasu mutane daban-daban daga wani wurin, su ma su rinka zuwa suna zama. To yayin da suka fara yin yawa, sai suka fara tunanin kafa shugabansu. Wanda da al'adar su ta wancan lokaci, lalle ne shugabansu ya kasance mai fifikon ƙarfi da jarumtaka a game da harkokin tsafe-tsafensu. Daga cikin waɗannan mutane da suke tunanin kafa shugabansu, akwai wani ƙasurgumin ƙato ƙaƙƙarfa mai tarin gizo da gashin baki buzu-buzu, wanda har kullum ba ka raba shi da warki a gindinsa. Wannan ƙasurgumin ƙato ba dai wani ba ne illa Barbushe, kuma shi aka zaɓa ya shugabance su. Barbushe saboda girmansa da ƙarfinsa an ce wai yakan kashe giwa shi kaɗai, sannan kuma ɗauke ta ya tafiya tsawon yini guda da ita rataye a wuyansa. Subhanallah. To a halin yanzu dai kamar da ake gani, na ga alamar isowar mai girma gwamnan jihar Kano, Architect Kabir Ibrahim Gaya, wanda tare da shi akwai mataimakinsa Alhaji Ahmad Usman, da sakataren gwamnati wato Alhaji Abba Dabo, tare da mai shari'a na jiha, wato mai shari'a Sale Umar Minjibir, da ma kwamishinan 'yan sanda Alhaji Shehu da sauran ƙusoshin gwamnati. To sa'ilin da gwamna ya iso, bayan an tarbe shi an nuna masa gidan zamansa, za mu ci gaba da tarihinmu na Kano. To a wancan lokacin dai an ce gidan Barbushe yana nan ne akan dutsen Dala, daidai da inda ɗakin wannan aljana tasu take, wato Tsumburbura. Wannan gunki na Tsumburbura shi ake kira Shamus, wanda masana tarihi suka ce Shamus ɗin nan na ɗaya daga cikin gumakan zamanin annabawa, wato irin su Yakuta da Yakuta wanda aka ambace su a cikin Alkur'ani mai tsarki. Tsumburbura kuma shi ne wato ainihin aljanin nan da 'yan bori a yanzu suke kira Danko Ɗan Musa. To kamar yadda yake al'ada a wancan mutane na wancan lokaci, dukkan shekara wato sukan kawo kayayyakin tsafe-tsafensu kamar su baƙaƙen bunsuru da karnuka domin a yanka su a ƙofar ɗakin Tsumburbura da ke kan dutsen Dala. To bayan sun yi wannan ɗin, shi Barbushe shugaban nasu, shi zai shiga cikin ɗakin Tsumburbura don ya karɓo musu saƙonsu na shekara-shekara. Ana cikin haka kwanci tashi, sai a wata shekarar sai Barbushe ya sauko kuma yake ba wa mutanensa labarin cewar akwai wata al'umma ta wato tana nan zuwa, ko dai a lokacinsu ko kuma a lokacin 'ya'yansu. Ita wannan al'umma za ta kawar da al'ummar su nan wato ta arna, sannan kuma ta kafa tata al'ummar wadda za ta shahara aini, za kuma ta daɗe har ma ta gina masallatai a ko'ina. Har Barbushe yake faɗa wa mutanensa cewar asalin wannan al'umma wani mutum ne zai zo da rundunarsa kuma ya mallake su. Wannan ko a taƙaicen taƙaicewa ishara ce ta zuwan Bagauda Ɗan Bawo jikan Bayajidda zuwa birnin Kano.
To Allah da ikonsa, an yi wata yunwa a ƙasar Hausa a wannan lokaci, Bawa kuma yana sarauta a Daura. Sai ya zamana a wannan lokacin babu inda ake samun yalwar abinci sai a ainihin inda ƙasar Kano take a yanzu. Don haka sai ƙabilu iri-iri suka ta kwararowa zuwa nan Kano, kuma suna nan suna zuwa suna zama. Zaman kuma kowa a wannan lokacin zaman kansa yake yi. To a halin yanzu dai kamar da ake gani, na ga dogarai wato da kuma zagage, alama kenan cewar yanzu nan wata sun Alhaji Ado Bayero zai shigo nan masallacin Idi. Kuma ga shi nan ma sarki ya shigo, wato sanye da fararen kaya, kuma da ya iso ba za a yi wata wata ba, sallah za a yi. Saboda haka bari in ƙyale ku sarki ya zauna a yi sallah kuma ci gaba da tarihi.
الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر. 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 الله أكبر.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، كلما أورق عودا وأثمر، وهلل مهللا وكبر، وصام صائم، وفي مثل هذا اليوم العظيم أفطر. الله أكبر. ما تليت التراويح وأضاءت المساجد بالمصابيح، وذكر الله بلسان عربي فصيح، وتجنب الصائمون في مثل هذا اليوم العظيم كل فعل قبيح. الله أكبر. ما أقوى الفطر الصوم، وذهب يوم وأقبل يوم، وأيقظ الله الغافلين من السنة والنوم، وغفر الله لهم الخطايا يوم بعد يوم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. Salati goma goma ga Annabi.
Amin limamin Kano. Amin.
Salati goma goma ga Annabi.
Amin ya Allah. Amin.
Salati goma goma ga Annabi. Mai salati goma goma ga Annabi.
Amin ya Allah.
الذي تنحل به العقد وتنال به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب ويستسقى به الغمام وحسن الخواتم بوجهه الكريم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم.
Amin. Amin ya Allah. Amin liman. Amin ya Allah. Amin. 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 Amin ya Allah.
Allah ya ƙara annabi wasila da fadila da anbiya da rasul mala'iku, Allah ya ƙara musu mu'jiza. Allah ya annabi sahabatun sa zuriya ta duka Allah shi ƙara musu yarda ya Allahumma aslah.
Amin. Amin malam. Amin. Amin.
اللهم اغفر محمد، اللهم اللهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Ran sarki da dada ma lafiya. Yara ki muka da kyau.
To Allah ya taimaki sarki. To kamar da ake gani, bayan an gama an irin gama addu'a, ga shi mai sarki na gaisawa da mai girma gwamna a cikin Ibrahim Barau.
Yara ki muka da kyau. Yara hadarin ƙasa maganin mai Yara ki muka da kyau.
Bayan sun gama gaisawa da gwamna kuma mataimakin gwamna shi ma ga shi ya ƙaraso ya gaisuwa sun musaba da mai sarki. Kuma a bayan gwamna kamar da ake gani yanzu za su gaisa da ainihin wato mai girma Galadiman Kano, su gaisa da mai girma Wamban Kano, ga shi nan da an yi kamar da ake gani. Kuma a bayan su akwai ainihin sauran manyan hakimai irin su masu girma wato sarkin ban Kano Alhaji Tukur Musa Abdullahi, kuma da mai girma Talban Kano Alhaji Ibrahim Galadima, da dai sauran manyan hakimai su Wazirin Kano Alhaji Shehu Gidado, dukkan su suna nan. Kuma akwai manyan hakimai da manyan 'yan kasuwa da tsohon gwamnati gabaki ɗaya. To ga shi nan da mai girma gwamna yana gama gaggaisa da jama'a a nan, kuma muna tsammanin da sarki idan ya ɗan kintsa sannan kuma domin a hau dawakai a ci gaba da wannan hawa na sallah. Kuma hakimai gabaki ɗayansu kowa zai nufi inda jama'a su suke, sannan a nan kuma a buɗe mai wato dokin sa ya hau, sannan kuma a tsammanin mai sarki in ya hau da bindiga, sannan a ci gaba da ainihin wato wannan hawan sallah. Shi kuma mai girma gwamna zai zo ya shiga motarsa domin ya je gidan gwamnati ya kintsa, sannan ya dawo ya zo nan ya hau nan kan wato kan gidan Shatima, inda nan mutum sarki zai zo sun yi musabaha sun gaisa, sannan ya koma ya zauna, kuma sarki ya tsaya a jira shi, sannan a saurari jawabin sarki. To duka abin da ake wannan, bari kuma mu dan ci gaba da tarihin mu na ainihin mutanen Kano jama'arsa. Mun yi muku bayanin cewa tun farko duk bayan lokacin aka wannan yunwa, jama'a da dama sun kwararo nan Kano, da a nan ne ake samun abinci a wannan lokacin, kuma kowa ya zo da zaman kansa yake yi, saboda haka zalunci ya yi yawa a wannan lokaci. To yawan zalunci da kuma ha'inci sai suka fara damun mutanen da ke zaune tare a wannan gari. To daga nan ne kuma sai suka fara kai kwakwa da kansu can Daura wajen Sarki Bawo, suna kai kukansu kan irin zaluncin da suke fuskanta, wanda saboda haka ne sai Bawo ya shawarar wato naɗa shugaba don ya turo shi zuwa irin wajen waɗannan wurare da kuma waɗannan mutanen suke. Shi ne sai ya turo ɗansa Yakano, wato Bagauda kenan. Yakanon nan kuwa daga nan ne Kano ta samu sunanta, domin daga isowar Bagauda ne Kano ta zama wato sunanta Kano. To kuna da ganin yadda gurin ya riga yake fara tuƙewa, kuma ga dukkan alamu mai sarki ya nufi inda dokinsa yake, saboda haka har za mu je mu ci gaba da tarihin a halin yanzu. To isowar Bagauda Kano ke da wuya, sai iske maza wata wato mazawa da shi ne babba a cikin wannan ƙabilu. Akwai su Giji-giji wanda shi ne babban maƙeri, Rugudum kuwa shi ne sarkin giya, Hamburgi kuwa shi ne mai magani, sannan ɗan ɓuntuni shi ne sarkin gadi, Akan bugi kuwa shi ne wato sarkin ruwa. To sa'ilin da Bagauda ya zo ya sauka a Burga, ya gina Talatuwa, sa'an nan kuma ya koma Shuni. Tun a Shuni ya iske wasu gaggan matsafa waɗanda wato waɗanda dandanan ya mallake su. Waɗannan gaggan matsafa kuwa su ne irin su Galosani, irin su Barmi da Gazawari da Dabjeji da Faskaro da wato Baƙin Bunu. Shi dai Bagauda zuwansa Kano ya taho da ƴan fadawan sarki, wato irin su Kududdufi, Biran, Isa Babba, Garman, Akasan da Goruba. Wanda daga sunayen waɗannan mutane ne da ya taho da su aka sami sunayen waɗansu daga cikin hakimai a yanzu a Kano, kamar su ɗan Kududdufi wanda shi ne Ungwaye a zamaninsa, da ɗan Isa, ɗan Buran, ɗan Darman, da ɗan Akasan wanda wato dagaci ne a can ƙauyen Gora ta ƙasar Kiru, sannan da ɗan Goruba wanda a halin yanzu babu sarautarsa. Gidan Bagauda ɗan Bawo jikan Bayajidda ya fara mulkin Kano ne tun hijira ta 999 har zuwa hijira ta 1476.
Wato a shekaru 477 na mulkin gidan Bagauda an yi sarakuna ɗai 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 har guda 19. To daga nan kuma sai gidan Rumfa. Sarki Muhammadu Rumfa shi ne farfaɗo da sarautar Haɓe, kuma shi ya bata siffofi al'adu waɗanda har yanzu ana amfani da waɗansu. Shi ne ma ya gina gidan sarki na yanzu, ko da ke dai kafin nan gidan Makama ya fara ginawa tukunna. Daga baya kuma da ya gina gidan sarki sai ya koma ciki. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa shi ya ƙara faɗaɗa birnin Kano, ya kuma kafa kasuwar Kurmi, shi ne ma kuma wato ya fara wato fito da dawakin zage. Haka kuma shi ne ya fara yin kullum bayi, kuma shi ya fito da kakaki da ke gini, kuma shi ne ya fito da takalman gashin jimina. Shi ne sarkin da ya fara riƙe tagwayen masu, inda ya haɗa masun Luta da Magawata, ya haɗa su ya ɗinke su guri guda. Kai shi ne ma ya toshe ƙofar bai ta kudu da gidan sarki, wanda ya bar wasiya cewar kada a kuskura a buɗe ta komai tsawon lokaci, kuma hakan aka yi, ba a buɗe ta ba sai a zamanin mulkin Fulani. Masana ma tarihi sun ce wato Maje Karku ne ya buɗe wannan ƙofar. To a halin yanzu kuma da ake gani, na ga wato shugaban ƙaramar hukumar birni da kewaye ga shi nan a nan gidan wato Shatima ya fito domin ya tarbi mai girma gwamnan Kano, wanda a halin yanzu za su isowarsa bayan da ainihin kwamishinan 'yan sanda ya riga ya wuce. Yanzu wanda zai shigo kuma mai girma gwamnan Kano ne Abdul Kabir Ibrahim Gaya, tare da mataimakinsa da sakataren gwamnati da sauran kwamishinoni da sauran kusoshin gwamnati gaba ɗaya, dukkan za su shigo nan gidan wato gidan Shatima, inda a nan ne za su zauna su tsamayi isowar martaba sarki. Kuma aka saba bisa al'ada tun tun fil azam, nan da martaba sarki zai shigo tare da wasu daga cikin manyan hakimai su irin su Galadima da Wambai da sauran da dama. Idan kuma sun zo ne, mai girma gwamna zai sauko daga wannan bene su gaisuwar sallah, sannan kuma ya koma sama ya zauna. Shi kuma mai girma gwamna, wato mai martaba sarki, zai koma hau dokinsa ya je can ya tsaya wato a Ƙofar Kwaru, inda in ya tsaya nan Ƙofar Kwaru, a nan ne zai karɓi jashi, sannan kuma ya jawabin na sallah. To sarakunan gidan Muhammadu Rumfa dai sai da suka yi shekaru 163 suna sarauta a Kano. A zamaninsa Kano ta bunƙasa wajen addinin Musulunci da harkar siyasar wato siyasar mulki. Kuma sarakuna tara aka yi a gidan sarautar Muhammadu Rumfa. To daga Muhammadu Rumfa kuma sai gidan Kutumbi. Shi Kutumbi ƙasaitaccen sarki ne wanda idan ya fito hawan idi ko hawan yaƙi akan samu ganguna 100 da kakaki 25 a gabansa. A bayansa kuwa ba ka rasa 'yan banga 50 da dawakin zage guda 100 sun yi adon zinari da azurfa. Sarakunan gidan Kutumbi su 14 ne, kuma sun samu shekaru 186 suna mulkin Kano, kuma su ma ƙarshen sarautar, wato kuma su ne ƙarshen sarautar Haɓe. Daga gare su sarautar Kano ta kubucewa Haɓe, ba ta koma hannunsu ba har kwanan gobe. Kamar yadda ake gani dai, guri kan gashi ya riga ya guri, kuma ga dukkan alamu yanzu nan wata sarki zai shigo wannan gida na Shatima, kuma mai martaba wato mai girma gwamna zai sako domin su musabaha.
Ga kuma sarkin lema can yana jujjuya lema. Ga mai martaba sarki nan a cikin farar riga, ya kuma sanya alkyabba, an yi goguwa. Ga dai mai martaba sarki nan yana maka yana kan farin doki, doki mai martaba sarki ya sha adon sallah ƙwarai. Sarkin lema kuma sai juyawa yake. Ga kuma mai girma gwamna nan yanzu da sauran mataimakin gwamna da sauran jama'a. Muna fata sauran jama'a za su dakata da mai girma gwamna da mataimakinsa da mai shari'a da wasu kwamishinoni da sauran gwamnati domin su je mai martaba sarki a yi masa gaisuwar sallah. Sai ga mai martaba sarki ya iso. Mai martaba sarki ya iso. Wannan irin al'ada jama'a, al'ada ce da take nuna al'ummar musulmi ilahirinsu cewa lallai ya kamata don haka a koyaushe muke cewa shugabannin mu kan musamman a nan jihar Kano, al'ummar mu a kan kyakkyawan tafarki ta hanyar nuna musu kyakkyawan da kyautata dangantaka da kyautata zumuntaka da zamantakewa da kuma mutunta juna. To, yanzu dai fada ta riga ta cika ta dinke, kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, murna da farin ciki ya ishi kowa a wannan rana, da kuma godiya ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala Da ya ba mu ikon aiwatar da wannan ibada ta azumin watan Ramadan, ya kuma nuna mana wucewarsa lafiya, ya nuna mana sallah karama muka sallaci idi, yanzu har gashi mun taru a nan muna ci gaba da shagulgulan bikin wannan sallah. Fatan mu shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi ibadan mu.
To haka ne. To kafin kuma mai martaba sarki ya iso inda za a fara jafi, bari mu ɗan ƙara kaɗan mu duba yadda kuma su sarauta Fulani ta faru. To daga ƙarshen sarauta Haɓa dai sai sarauta Fulani. Shi dai asalin mulkin Fulani asalin sa ya dangana ne da Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya rubuta da jihadin sa. A lokacin Malam ɗan Zabo shine mutumin da Fulani suka tura daga nan Kano don ya karɓo musu tuta daga wajen Shehu Usman ɗan Fodiyo. Kuma wani lokacin da jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo ya fara, akwai jinsin Fulani daban-daban a nan Kano, kamar su Modibbawa waɗanda su ne wato suke cikin birnin Kano, can wajen wato asibitin dabbobi na yanzu. Sannan kuma akwai Sullabawa jama'ar Malam Jamo da Danejawa jama'ar Malam ɗan Zabuwa. Waɗannan jinsi na Sullabawa da Danejawa suna can a wajen ƙasashen Kiru. Akwai kuma jinsin Yolawa jama'ar Malam wato Malam Jibir a kusa da kusurwar arewa da Kano. Sauran kuwa wato sannan kuma akwai jinsin Jobawa jama'ar Malam Bakatsine a gabas mafi kudu da Kano. Sannan kuma akwai wato Dambaza jama'ar Malam Dabo suna nan a arewar Kano a wajen wani ƙauye ake kira Dangaza. Su Dambazawa su ne suka turo Malam ɗan Zabo don ya karɓo musu tuta. Kuma Malam ɗan Zabuwa wajen karɓar tutar ya yi ɗan faɗace-faɗace da dama a kan hanya. Sannan aka kashe wato Alwali. Bayan wannan ne ya tura jami'ansu suka iske Shehu Usman ɗan Fodiyo a Gwandu, inda suka shaida masa cewar wato sun zo karɓar tuta ne daga Kano. A nan ne Shehu ya tambaye su cewar shin wane ne limamin a Kano? Sai suka ce masa, ya Shehu, ai limamin mu Suleimanu ne, to amma yaro ne ƙarami. Shi ne Shehu ya ce to ai limamin ku shine sarkin ku, wato imamukum amirukum. Wannan kuwa shine a taƙaice farkon mulkin Fulani a Kano. To shi sarkin Kano Suleiman ɗan Abafama wato Bamun Jibe ne, kuma sarki ne mai sauƙin kai wanda an ce wai bayan an tashi daga fada kowa ya watse sai ce to na aje Kano na ɗauki rafi, wato shi kenan, wato misali sai aje rawaninsa ya shiga lambunsa ya ta faman aikin ban ruwa da gyaran lambu. Sarki Suleiman ya shekara 13 yana sarautar Kano. Bayan sa kuma sarkin Kano Ibrahim Dabo wanda yana ɗaya daga cikin Fulanin Sullabawa ne. Dabo ɗan Mamudu yana daga cikin waɗanda Shehu Usman ɗan Fodiyo ya ɗora wasu darajoji guda uku, wato ilimi, taƙawa da kuma sarauta. Sarki Ibrahim Dabo ya shekara 27 yana sarauta, wato sarautar Kano kafin Allah ya masa rasuwa. Amma daga cikin 'ya'yansa da suka yi sarauta akwai Usman Maje Ringim, wato sarkin Kano na uku a mulkin Fulani, da kuma Abdullahi Maje Sarautin sarkin Kano na huɗu, da Bello sarkin Kano na biyar. Daga sarkin Kano Dabo, sarkin Kano Usman Maje Ringim shi kuwa ya shahara wajen tausayi, wanda ma aka ce da kyar yake sawa a yanke hannun ɓarawo idan ɓarawo ya yi sata saboda tausayinsa. Sarkin Kano Usman Maje Ringim wato ya shekara 10 yana sarautar Kano kafin ya rasu, kuma 'ya'yansa biyar ne suka yi sarauta a Kano, wato Muhammadu Dikko wanda ya Ciroma, da Malanta wanda ya yi Galadima, da Mustapha wanda ya yi Ɗan Makoyo, da Aliyu wanda ya Tafida, da kuma Abdulraziku wanda shi ma Tafidan yi. To daga shi kuma sai sarkin Kano Abdullahi Mai Kano, wanda shi ko sarki ne mai kwarjinin gaske da kuma ƙarfin arziki. Ya shahara wajen adalci wato da tsayawa ga shari'ar musulunci. Kai har ma akan ce yakan nuna ɗan yatsansa ɗaya ya rantse ya ce na rantse da Allah ko da wannan yatsan nawa ne ya taki shari'a to wallahi sai na yanke shi. Shine sarkin da ya ƙarfafa mulki da ikon sarakuna, kuma mutum ne ƙarfin gaske wanda har ma sarakunan su ke sha tsoro sarkin Kano. Baya tsoron kowa banda ubangijinsa Allah, kuma ma an ce in ya hau dokin sa to baya waiwaye. Haka kuma idan ya harari mutum sai mutum ya ji kamar ya buge. Baya nuna bambanci ga duk wanda ya taki shari'a. Sai sa Abdullahi Mai Kano ya shekara 28 yana mulki kuma wato na Kano, kuma ya 28 ne suka yi sarauta. To daga shi kuma sarkin Kano Bello duniya ba ta da rabo kamar da ake masa kirari. Sarkin Kano Bello ya shekara 10 na sarauta kuma shi ma 'ya'yansa huɗu sun yi sarauta a Kano. A halin yanzu Allahu Akbar, ga sarki nan ya fito yana riƙe da wato bakan dabo kan farin doki kuma da fararen kayayyaki ya shiga kuwa ga limami suna juyawa sannan zai zo ya tsaya domin ya jafi wato wani jafi.
A nan ne dukkanin hakiman Kano da mutanensu suke tare, inda za su zo su yi gaisuwa. To, hankali, hankali. To, a halin yanzu ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya iso wannan waje. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, kamar yadda na faɗi ke godiya, mutanen sarki su kewaye sarki. To, ga su nan a halin yanzu yan kwalkwali su ne suka fara zuwa suna yin jahi, a daɗa yi wa sarki ƙawanya, a daɗa yi wa sarki ƙawanya. Dukkanin mutanen fada da gadaje da yaran sarki da dogarai da yan kwalkwali da yan sulke, duk ga su sun zo sun kewaye sarki. Nan kuma kusa da mu ga masu tambura, tambari kiɗan mutum ɗaya, mai tambari ne yake cewa. Allahu akbar. Sarkin sarkin da Allah ya gafarta masa, ya yi mana wata waƙa ban wa'azi ne, yake duk ɗan sarkin da bai sarki bai san akwai daɗi ba. Kuma tambari kiɗan mutum ɗaya. Wanda sarki bisa al'ada ba a taɓa wa kowa tambura, to ga mutanen fada. A halin yanzu ina iya ganin hakimai sun fara kawo jahi. Domin idan mutum na kusa da sarki, in ya ga sarki ya ɗaga mashinsa kaɗan, wato yana amsa gaisuwar wanda ya zo gaisuwa kenan. Amma kamar yadda na faɗa, duka dai mutanen fada sun zo sun gaisuwa ƙawanya suke wa sarki. Sun zo sun gaisuwa ƙawanya suke wa sarki. Kuma turawan da muka shaida muku sun zo daga can Ingila saboda ɗaukan hoton irin al'adar mu ta gargajiya, ga su nan sai kaiwa suke sai bari sai goro, suna ɗaukan hotuna, da hotuna na wankewa da kuma hotuna na talabijin. To, a halin yanzu dai ba na iya gane hakiman da suke yi gaisuwa, amma dai ga suna arewowa ana kaiwa a guje a guje a guje gaisuwa. Sarki kuma idan hakimi ne gaisuwa, sarki ya ɗaga mashi kaɗan, mun gane cewa an gaisa kenan, sarki ya tafi. Ga su nan. Wayannan yaran hakimai ne da alama suke yi gaisuwa, suke yi jaji. Jama'a, to ga yaran sarki nan kuma suna gaisuwa, a gaishe su, a gaishe su. Galadiman Kano Alhaji Sani Hashim, Wamban Kano Alhaji Abbas Sanusi da sauran hakimai na Kano, amma 'ya'yan sarki su ne daga gaisuwa. Ta inda ake gane hakimi ɗan sarki ne, za a gan shi da kunnuwa biyu, shi ne tabbacin cewa lallai shi ɗan sarki ne. Sauran hakimai kuma suna yin kunne daidai wanda ake tabbatar da cewa hakiman sarki ne su, sai dai amma ba jinin Dabo ba ne. To a halin yanzu Galadiman Kano Alhaji Sani Hashim yana gaba, Wamban Kano Alhaji Abbas Sanusi yana gaba, da ɗan iyan Kano, da Turakin Kano, da sarkin dawakin tsakar gida, da sauran hakiman Kano, wanda su ne 'ya'yan sarki, su suka zo suka gaisuwa. To ga su nan sun fara shiga layi domin su tsaya su bai wa sauran hakimai wuri domin su zo su ma su yi gaisuwa. To jama'a, kamar yadda nake ga muku cewa sarki ya tsaya kuma yana ganin irin halin da jama'a ta suke ciki. To nan kuma Dolawa ne. Dolawa su ne su ga mallo Dolawa za ba ta gida ne ko kuwa?
A'a, yau a kan me za su ci gida Ado? Ai ka riga ka ji yaji. Babu shakka wato jama'a kamar yadda ake hange. Iyaye na ne kamar yadda ka faɗa Ado. Ai ba za a ji da daga baki na ba ko daga baki.
A'a, ai ban sani ba, don kada ce na yi kasofara. Amma dai na sani Dolawa su ne suka shigo yanzu suke kawo jahi bisa jagorancin madakin Kano Alhaji wato Umar Mahmud ko? Madalla. Alhaji Umar Mahmud shi ne madakin Kano. Yana tare da dukkanin Dolawa wayanda suke riƙon sarautu a Kano. Suka zo suka yi gaisuwa, suka yi jahi, su ma ga su can suna kama wuri inda za su tsaya. Saboda su ba da dama
Da dama da sauran hakimai domin su yi gaisuwa. Ba za a zan yi da muku cewa hakiman Kano wanda ke su ne a wato jinin dabo su ne ke gaisuwa. To, aha, to ga sauran hakimai nan dai daki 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 suna zuwa suna yin zafi suna yin gaisuwa ga mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Oh, to na ji an ce sarkin ban Kano ne a Alhaji Musa da Adananu, wato hakimin Ɗanbatta, shi ne ya zo ya yi gaisuwa. Haka ba. Madalla. To a halin yanzu ne hakimai ne da mutanen su Alhaji Mustapha Yusuf. Ga jarman Kano nan Alhaji Muhammad Dan Kabo, ga shi nan ya iso shi da mutanensa sun zo sun yi gaisuwa. A cikin mutanen nasa ma har ina ganin Alhaji Mamman Shata, sanyin nan Musawa, ko sarkin noma a Musawa, shi ma yana cikin ɗan tawagar a Jarman Kano Alhaji Adamu Dan Kabo, kuma hakimin Kabo. Ga shi nan ya zo shi da mutanensa sun yi gaisuwa, kuma za su koma su tsaya domin su ba da dama ga wayansu hakiman su zo su ma su gaisuwa. Sallah yau kace. Ga wannan sarkin Gaya ne, ga sarkin Gaya nan Alhaji Ibrahim tare da mutanensa sun zo sun yi gaisuwa. To hakimai ne da suke zuwa daki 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 daki. Mun gama azumin watan Ramadan ba lami lafiya. Kuma jiya mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya sanar jama'a cewa an samu mutane daga nan Kano wanda suka kawo labarin cewa sun ga wata. Kuma duk wanda suka sun ga watan nan, sarki baya so dawa jama'a sai an tara malamai, an ga mutane nan tambayoyi na shari'a, tambayoyi irin tambayoyin da Allah yake a yi a yi musu. To ga wata naman tarban Kano ne Alhaji Garba Inuwa Inji. To da awar jama'a wanda suka sun ga wata amma tambayoyi na shari'a, to babu shakka sarki zai mai da martani ga malamai yaya mai suka gani. Sannan malamai dama su masu bai sarki shawara za su tare sarki daɗe a dangane da tambayoyin da aka yi shari'a. To ai shi kenan ana iya shaida jama'a cewa gobe
Yara kin yara yara kin
Bawa jama'ar Kano da jama'ar ƙasar nan da kuma duniya gaba ɗaya jawabi a wannan rana ta sallah. Saboda haka an umarce ne shi da jama'a kowa ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, sai mu gode wa Allah da ya kawo mu ƙarshen wannan wata na azumi, watan Ramalana. Allah ya karɓi ibadar mu. Allah ya sa muna cikin bayansa ‘yantattu. Na hore ku da ku yi ƙoƙarin fidda kai da kan zakkar da ake yi da ƙaramar sallah ga duk wanda Allah ya horewa. A yi ƙoƙarin bin wannan ibada muhimmiya. Na hore ku kuma da ƙoƙarin Tsaftace muhallinku kuma ku kula da lafiyar jikinku, domin kun ji dai duka irin yadda gwamnatoci da hukumomi suka himmantu wajen mayar muku da kai akan rigakafin mummunan ciwon nan na kan jiki wanda yake neman ya bazu a duniya. Ku dinga kiyayewa duka irin hanyoyin da aka gaya muku na tsarewar kai, amma ku sani tsoron Allah shine babban rigakafi. Don haka ku yi ta ƙoƙarin kiyaye haddodin Allah, haka kuma a nisanci sayar da miyagun ƙwayoyi waɗanda suke tafiyar da lafiya da hankalin jama'a, kuma a daina sayan waɗannan ƙwayoyi ana sha don tsarewar lafiyar ku. Masu sayarwa kuma su daina. A wannan lokaci kullum kuɗin kayan abinci da na masarufi sai da ƙaruwa suke ta yi, har tsadar ta kai mutane matuƙa, babu sauƙi a cikinta. Nan haka suke umartar masu sai da kayan abinci da na masarufi su fito da su kuma su dinga sayarwa ga mutane da sauƙi, ko su ma sa samu rahamar Ubangiji. Haka kuma muna fata gwamnati za ta sa a fitar da hatsi a dinga sayarwa da jama'a, ko a karya tsadar mudu a kasuwoyi. Na hore ku jama'a, ku so junanku, ku girmama na gaba da ku, ku tausaya wa na bayan ku, ku ƙara kiyayewa da dukkan dokokin hukumomi da na Allah da na shari'o'i na Allah, kuma ku yi ta addu'a Allah ya ba wa ƙasar mu zama lafiya da wadata. Jama'a, ina yi muku barka da sallah, ina fata Allah ya maimaita mana, Allah ya kai mu tabbata lafiya. Ina yi wa gwamna da waɗanda suka rako shi wannan guri don taya mu murnar sallah godiya. Na ƙara yi muku fatan alheri. Allah ya sauƙaƙe dukkan fitinu. Allah ya ba wa ƙasar mu Najeriya zaman lafiya yadda za a samu ƙaruwar arziki. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya tsare mutuncin mu da addinin mu. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, bayan da mata kuma kuma wanda gani yanzu zai kuma kuma da dukkan hakimai da su je mu kawo gaisuwa sakamakon duk kuma cikin domin a raka mai girma Galadiman Kano ta gidan wanda kuma za a bi sanan lokacin Kabara ta nan wato gaban gidansa na da, sannan kuma abu ta gaban gidan Wambai, shiga ta wani loko har zuwa gidan Galadima har zuwa fada. Sun yi yanzu sun zo mai girma Galadiman Kano, kuma tare da shi akwai babban dawakin ƙofar gida da gwamnan Kano da kuma wato ainihin bardan Kano, dukkan wasu hama da shi Wambai, duk kowa, dukkan hakimai ga kuma kowanne ya zo ya wato ya shiga sahu, ya shiga layi domin ya ci wato gaisuwa da martaba sarki da kuma ƙofar bakin Dabo. Dukkan alamu Allahu akbar, Allah ya taimaki sarki yanzu ke gidansa banda aka kammala wato ainihin wannan wato jawabi da kuma wato misalin wato wannan jawabi muhimmi mai ma'ana da hanyar ba sarki da dukkan wato da fata kowa da kowa jama'a ya ji wannan jawabi kuma zai amfani da shi. Mun bayanin cewa dai an taho wato sama da hakimai 10 ne ko in ce 15 suka taho domin raka ainihin mai girma Galadiman Kano. Duk sarki da baki ɗaya wato sun taho har da sauran hakimai dukkan sun taho nan gidan Galadima da sauran sarki su ma raka shi. Sun ga yake wato an shiga kansa da kuma wato tuli ya hau a wannan sallar shi ma ga kuma fararen kaya da farar alkyabba. Allahu akbar, gashi nan dai ya taho domin tafiya wannan wato gidanashi ne. Kuma bayan cewa kuma ya shiga ne ta nan lokon Kabara ta gaban gidansa, wato gaban gidansa na da kenan, Kuma daga nan ne zai bullo ta ainihin wato gaban gidan Wambai, ya shiga kuma wannan loko wanda zai kai shi gidan na Galadima, wato gidansa kenan na sarauta. Wanda ku biyo mu ku ga yadda wannan tafiya ta kasance.
Gaishe ka Mustapha, gaishe ka Mustapha, gaishe ka Mustapha.
Amin, ya biya muku buƙata. Allah ya taimake ka. Amin, kiyaye ka. Gaishe ka raja. Gaishe ka. Gaishe ka. Hattara dan bawan. Hattara dan bawan Allah. Rauni daga dan bawan Allah. Hattara dan bawan Allah. Rauni daga dan bawan Allah. Hattara dan bawan Allah.
Alhamdulillah, kamar da kuka gani, Sarkin Dawakin Kenan Galadima a nan ƙofar mata, kuma inda aka gani kam ya riga ya fara cika. Ga sarkin dawakin tsakan gida nan ya riga ya iso. A wannan guri akwai sauran hakimai da dama kamar irin su ɗanyen Kano da Baddan Kano da Turakin Kano, dukkan suna nan. Akwai irin su wato ainihin ɗan ruwata, dukkan da yawancin hakimai da ƴaƴan sarki, ƴan sarkin nan, dukkan su sun riga sun zo nan domin nuna cikakken biyayyar su ga shi mai girma Galadiman Kano, wanda yake a halin yanzu nan ba da daɗewa ba, bayan dukkan hakiman sun gama isowa, za su isowa sami isowa yanzu ainihin wato daga can baya Turakin Kano ne Alhaji Aminu Ado Bayero, hakimin Nasarawa. Dukkan a nan za su zo su tsaya su tsama isuwa shi mai girma Galadima, sannan su gaisuwa. A can hanya kuma da muka taho ta wani lokacin ga yadda jama'a su riga su cika wannan loko, wanda ma duk da matsatsin wannan lunguna jama'a sun riga sun zo sun tsaya, wanda suke son su zo su wato su gaisuwa, su baya da kuma masu yin addu'a da shi ainihin mai girma Galadiman na Kano. Wajen ƙyale ku don ku ga abubuwan su kasancewa ku da kunnuwan ku kuma ganewa da idanunku.
To alhamdulillahi, kun dai ga shigar mai girma Galadima cikin gidan sana, wato da yake unguwar Galadanci. To a nan abin da kuke gani ma ɗaurin gogon gidan shi Galadiman ne, ga kuma tarin surada nan masu yawan gaske, iri-iri, kala-kala, ga shuɗaye, ga ruwan goro, ga jajaye, ga koraye, ga baƙaƙe, ba wanda babu irin su. To waɗannan surada, babu shakka duk wanda ya ga wannan surada sai hankalin shi ya tashi, domin kuwa tun tarihin Kano baki ɗaya ba a taɓa wato yin surada irin waɗannan ba. Tun da ake yin hawa a Kano, na faɗa na ƙara faɗa kuma, ba taɓa yin hawa da surada makamantan wannan ba, domin wannan surada ba na ƙasar nan ba ne. Su kansu surada suna da tarihi, domin inda daga ƙasar da aka yi su ƙasashe ne masu suma dogon tarihi na mulkin sarauta ta gargajiya tun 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 fil azam. Domin kuwa wannan surada an yi su ne daga ƙasashen Masar, wato Egypt kenan, da kuma ƙasar India, wanda kowa ya san irin mulki da aka yi a wannan ƙasashe tun a zamanin da. An yi su gabaki ɗaya, kowane sirdi akwai mahaɗin shi gabaki ɗaya. Aka tura aka yi su musamman, ga sunan bila adadin, domin mai girma Galadiman Kano ya zo yi wannan hawa tare da su, da shi da mutanensa. Kuma kowane sirdi an rubuta alamar sunansa, wato da alamar TH kenan, wato mai girma Tijjani Hashim, Galadiman Kano kenan. Kowane sirdi an yi wannan, an rubuta a jiki. Kuma ga shi kamar da kuke gani, ba san dai yadda zan bi in muku bayanin bi da bi dalla dalla da yake ba, amma duk wanda ya riga ya ga wannan sirdi da idanunsa, to babu bai kamata ma a ce mashi wani abu ba. An ce gani da ido maganin tambaya. Ga sunan dai kamar ku bayani cewa iri iri, kala kala, kuma ga sunan da shuɗaye da koraye da baƙaƙe da jajaye da ruwan goro da mako makuba, duk dai ga sunan bila adadin. Kuma hasali ma in kun biyo mu bayan mun gama nuna muku su, da su za a yi wannan hawan daushe a wannan rana ta Juma'a, 3 ga watan na Afrilu, shekara ta 1992, a wannan bukukuwa da ake yi na shagalin ƙaramar sallah na wannan shekara. Ga sunan dai kuna ganin su bi da bi, kala kala, akwai korayen da shuɗayen da baƙaƙen da jajayen, duk suna nan a nan. Wato mai girma Galadiman Kano shi ne fara kawo samfurinsu nan ƙasar Najeriya baki ɗaya. Saboda haka za ku zaurara ku ga yadda aka yi tsarin su wajen hawan ma da aka zo yi na wajen wannan hawan daushe.
Na tabbata cikin fadar Kano, duk ba kamar Galadiman Kano.
Abin da ya faɗi shi za a yi,
Na gode Bala mana kyauta min. Bala harkin fadar sarkin Kano. Bala sarkin fadar sarkin Kano. Dan Abdu, dan Abdul Kadir. Ado dan Abdu, dan Abdul Kadir.
Allah ya tabbata ma ɗaukaka, kaja
Ya ce gidan da ya mutu. Ka ga
Allah shi
yanda ba kwa so na samu.
Tun da ka zamo sarkin Kano.
Mutan gari suna kore.
Allah shi kai mutum ya zamo sarki. Tun da ka zamo sarkin Kano.
Mutan gari suna kore.
An ba wanda zai gyaran birni.
Ba bai wanda ke wace shi ba, kaja
Yau.
Kaja
Dan Bayero, sarkin imani. Dan Bayero mai tausayi. Turu da shira.
Allah shi kai mutum ya Tun da ka zamo sarkin.
Yanda ba kwa so na samu.
To kamar da ake gani dai yanzu ku bayani da baya cewar wannan surada da su za a hawan daushe, kuma ga sunan kamar da ake gani an ɗaura su akan wasu dawakan tun yanzu. Da muku bayani cewa babu irin kalar da babu, kuma ga shi nan kowanne ɗin da alamar sunan shi mai girma Galadiman Kano a jiki. Kuma wato dama a kowane lokacin hawan sallah, ko dai hawan sallah ne ko kuma hawa ne na daba da za a yi don wani bako ya zo, babu shakka irin shiga da kuma hawa da kuma sigar hawan da shi mai girma Galadima yake tare da mutanensa ya sha bamban da na sauran hakimai. A wannan karan ma ba a ji kunya ba, domin kuwa wa'annan surada babu wani hakimin da ya kawo irin su. Saboda haka idan kun biyo mu za ku ga yadda kukan jama'a ma kowa irin sha'awarsa dangane da yadda wannan abu aka yi. To yanzu dai gashi nan shi mai girma Galadiman Kano Hashim gashi nan yanzu ya riga ya fito, da dukkan alamu ya gama shiryawa kenan, illa da me tsayawa ake a ƙara, wato a ƙara kammalawa kaɗan, domin anan zai taka ya hau dokinsa, sannan kuma ya nufi ainihin can Ƙofar Ƙwaro inda za su ma yi fitowar Mai Martaba Sarkin Alhaji Ado Bayero a wannan ranar ta Juma'a 3 ga watan na Afrilu shekara ta 1992 domin yin wannan hawan daushe. Gashi ne ya riƙe da kandirinsa daga nan cikin gidansa, inda dan ba da daɗewa ba ne in Allah ya yarda duk za a hau tare da shi da sauran mutanensa baki ɗaya a nufi can wato ainihin Ƙofar Ƙwaro a gidan sarki, wato nan wajen masallacin Juma'a, inda za a ci gaba da wannan hidima ta hawan daushe na sallah ƙarama ta wannan shekarar da muke ciki. To Allahu akbar, kamar da ake gani mai girma Galadiman Kano Alhaji Hashim ga shi ya hau yana da gidansa zai nufi can Ƙofar Ƙwaro inda wato za a yi wannan hawa na hawan daushe. To shi mai girma Galadiman Kano wannan wato surada da kuma ya haure da su kamar surada guda 30 ne wato da zai cike su. Ba wai su kenan ba ko kuma ba wai dawakan kenan ba, ina da dawakai sama da guda 100. To amma a kowane lokaci shi ka yi hawa wanda zai yi tsari ya fi ka yi hawa da dawakai barkatai. Shi yasa aka ga ya dace a fito da dawakai kaɗan yanda zai fi ban sha'awa. Saboda aka fito da dawakai kamar 30 aka saka musu wannan sababbin suna da muku bayanin su a bayan da kuka gaggani da idanunku, su ma guda 30 aka ɗaura musu su, kuma sannan aka samu mahayan kowa ya riga ya ci ado, adon dai ba zan yi muku bayanin sa ba, sai dai kowa ya gani ya riga ya san cewa babu shakka ba ƙananan kuɗi aka kashe wajen yin wannan ado ba, da wajen wannan shirin wannan hawan daushe. Babu shakka mai girma Galadiman Kano ya fito fitowa ta ƙurewa, kuma duk wanda ya fito wannan guri ya nuna sha'awa dangane da bajintar da yi wajen wannan hawa nasa. Kuma ya fito kuma ya kama hanyar tafiya can Ƙofar Ƙwaro. To alhamdulillah.
Kano a nan zai wato tsaya tare da sauran wato 'yan uwansa hakimai, inda za a kuma ce martaba sarki domin wannan hawan daushe. To shi hawan daushe dai yana tarihin gaske, kamar yadda aka ce shi dai Daushe wani bawan sarki ne wanda a lokacinsa babu wani bawan da ya fi fada a gaban sarki a wannan lokacin. To kamar yadda yake ga al'ada, sarakuna sukan je gaisuwar sallah ga mahaifiyarsu, kuma a lokacin 'ya'yan sarki ne kadai ke tafiya tare da shi sarkin inda mahaifiyarsa take, sai dai koda bayansa. To shi Daushe tuni ya shafa kusan shekara guda yana ta tanadin kayan adon da zai saka a wannan rana don ya wato ya faranta wa shi uban ɗakinsa sarki, wato sarki kenan, ya faranta masa rai. To ka san an ce mutum na tashi, Allah kuma yana nasa. Duk wannan tanadi da Daushe ke yi shekara guda, Allah cikin ikonsa sallah ta rage saura kimanin kwanaki 7 sai ciwon ciki ya kayar da Daushe. Shi kuwa abin da ya bakanta masa rai ba wai zafin ciwo ba, a'a, illa cewar ba zai samu sukunin yin hawa tare da sarkinsa ba. Sai kuka kawai ke ta yi, babu ji babu gani. Ganin haka sai wasu manyan bayi na sarki suka garzaya suka ce da sarki cewar ga halin da Daushe ke. Wato saboda haka sai sallah ta rage sauran kwana ɗaya tal, sai sarki ya turo aka kira masa Daushe. Daushe ɗan lallaɓo gaban sarki sai gaisuwa, inda sarki ya tambaye shi, shin me ya same ka? Sai Daushe ya ce, Allah taimaki sarki, ai ba kukan ciwo nake yi ba, a'a, bakin ciki na shine ganin cewar ba zan faranta maka rai ba, dan kuma bayan ga shekara guda kenan ina ta tanadin kayayyakin ado ko na yi wannan hawa tare da kai, na faranta maka rai, kasance ka tafi wurin mahaifiyarka cikin farin ciki. Nan take ƙauna ta ƙara da ƙarfi shiga tsakanin sarki da Daushe. Sai sarki ce, to Daushe, kwantar da hankalinka, in Allah ya yarda zan faranta maka ranka, kai ma zan shirya maka hawanka musamman wanda wato za a yi musamman domin ka. Haka kuma aka yi. Kashe garin sallah sarki ya sa Daushe ya ado da dukkan kayayyakin, wato kayayyakin ƙawa ɗin nan da yake karɓo yana tarawa, ya kuma haɗa dukkan hakimansa da sauran fadawa da sauran mahaya, aka yi hawa na musamman mai ban sha'awa da ƙayatarwar gaske. Kuma sarki ce da Daushe, to Daushe, zan tsaya a nan ƙofar fada, ka zaburo dokin ka kai kaɗai ka zo ka jahi kowa da irin adon da ka yi. Nan fa Daushe baje kolinsa, ya wato ya kirɓa ado, da kuma sarki ya tsaya, Daushe taso dokinsa ya zo ya jafi, sarki ya amsa. Bayan sauka daga wannan hawa, sarki ya aika kirawo Daushe, to sarki ya tambaye shi, to yanzu ya ranka? Sai Daushe ya ce, a ran sarki ya daɗe, yanzu kam alhamdulillah, to ma da nake fama da shi ya warke, kuma tun da nake ban taɓa hawan da ya faranta mana rai irin wannan ba. To tun da wannan lokaci kenan, wannan zamani har kawo yanzu, har kawo yau ɗin nan shi ne ake kiran wannan hawan daushe. Kuma wannan shine dalilin da yasa ake kiran wannan hawa wato hawan daushe. Ga shi ne kamar da ake gani, fada ta riga ta gama haɗuwa. Ga Galadiman Kano, Wamban Kano ina nan, wato Ɗan Iyan Kano na nan, ga Barde, ga sarkin dawakin tsakar gida, ga Turaki, dukka dai kowanne manyan 'yan sarkin nan kuma dukkan hakiman Kano gabaki ɗaya, dukkan sun riga sun zo nan ƙofar Kwari suna tsumayen fitowar matasan Kano Ado Bayero a wannan rana ta Juma'a 3 ga watan Afrilu shekarar 1992. To kafin mu shiga cikin martaba sarki, bari mu ci gaba da tarihin mu na Kano. A wancan lokacin muku bayanin cewa sarkin Kano Bello bayan ya yi idar sarauta gama sarauta, sai sarkin Kano Tukur, wanda ya yi watanni 11 yana mulki, kuma mulkin sarkin Kano Tukur cike yake da yamutsi, domin a wani lokacin ne aka yi basasar Kano, 'ya'yansa biyu ne suka yi sarauta a Kano. Daga nan kuma sai sarautar Kano ta koma hannun sarkin Kano Alu, wanda zamanin sa ya ƙare a sakamakon zuwan Turawa. Sarkin Kano Alu shi ma na cike da hargitsi da yamutsi a tsawon kusan shekaru 10 da ya yi yana mulki. Masu tarihi ma na ganin cewa hakan ita ce ta ƙarfafa ta wato tabbatar da raunin sarauta a ƙasashen Sokoto. Ya fara kayayyakin yaƙi masu yawan gaske, cikin su kuwa har akwai bindigogi da takubba da masu da likuda da garkuwa, kai har ma da wani abin da ake kira sango, wanda a dalilin hakan ne ma ake wa kowane mutum mai suna Aliyu laƙabin Aliyu Mai Sango. Sarautar Fulani a lokacin Turawa ta fara ne a lokacin sarkin Kano Abbas, wanda shi sarki ne mai karamcin gaske, adali kuma mai kwarjinin gaske. Sarkin Kano Abbas sarki ne wanda baya ƙaunar hannun gazawa ko da misƙala zarratin. A zamaninsa matsayin bayin sarki ya ɗaukaka ƙwarai da gaske. Kowane babban bawan sarki yana da nasa irin muƙamin, kamar su babban su wato Shamaki Ƙorau kan bayi, da su sarkin dogarai, Kilishi, Majasirri, Sallama, sai dai da sauran ire-iren. Sarkin Kano Abbas ya shekara 16 a kan gadon sarautar Kano, kuma shi ne kakan sarkin Kano Ado Bayero, Allah ya zama mana sarki amin.
Daga nan kuma sarkin Kano Usman, wanda ya wato ya sami kimanin shekaru 6 zuwa 7 a wato gadon sarauta, kuma Allah ya masa rasuwa. A zamanin sa aka fara shirin kawo wutar lantarki da ruwan famfo nan Kano, da kuma gina babban asibitin cikin birni wanda halin yanzu ake kira asibitin Murtala. Daga sai kuma sai sarkin Kano Abdullahi Bayero, Allah ya taimake shi, Allah ya kansa, amin. A tsawon mulkin sa na shekaru 27 a lokacin ne Kano ta samu ci gaban da ba taɓa samun irinsa ba duk tsawon tarihinta, musamman ma a fannin sarauta, ciniki, ilimi da kuma siyasa. Daga sarkin Kano Abdullahi Bayero sai sarkin Kano wato Sa Muhammadu Sanusi, wanda shi ma ya shahara wajen mulki da adalci. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi bai da reni ba, kuma ya yi wato yaƙin kawar da ashararanci matuƙa, wanda a lokacinsa duk kowa mana wato taka tsantsan wajen aikata ayyukan ta'addan masha'a ko rashin mutunci da rashin ɗa'a da sauran wato makamantansu. A lokacinsa sarki Sanusi shine yake limancin babban masallacin jama'a na cikin birnin Kano. Ya bar gadon sarauta a cikin shekara ta 1963. Daga sarkin Kano Sanusi sai sarkin Kano Muhammadu Inuwa, wanda yake watanni 7 a gadon sarautar Kano kafin Allah ya masa rasuwa. Sarkin Kano Muhammadu Inuwa sarki ne mai fara'a da haƙuri. To daga shi kuwa sai sarkin Kano na 13 wato a zuriyar mulkin Fulani, wato sarkin Kano yanzu kenan Alhaji Ado Bayero ɗan Abdullahi jikan Abbas, Allah ja zamanin sa, amin. Shine sarkin Kano na farko da ke da tsantsar ilimin zamani da kuma ilimin Muhammadiyya. A halin yanzu ga shi nan kuna ganin sa zai zo ya hau dokin sa domin fara wannan hawan doki.